Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To kamar dai yadda aka saba, wannan shiri kan gayyato baƙi ne domin tattaunawa bisa ga irin matsalolin da suka fuskanta a hannun masu garkuwa da mutane. Wadda kar a manta, cikin mako mai zuwa insha Allahu za mu kawo muku wani sashi shi ma daga cikin Madubin Afirka na waɗanda suke yin tafiye-tafiye ba bisa ƙa'ida ba zuwa ƙasashenmu na Afirka, har ma suke fita ƙasashen Turai, wanda insha Allahu sanarwa na tafe, za ku ji mu da rana da kuma lokacin da za mu fara ɗora muku wannan shiri. Sunana Halimatu Abdullahi, kuma kada a manta a yi mana subscribing a shafinmu na YouTube, sannan kuma a danna ƙararrawa wanda za a ji alama da zarar an ɗora sabon shiri. Kada ku matsa ko ina, wanda da zarar mun dawo zan gabatar muku da baƙon da muke tafe da shi a cikin wannan shiri namu na yau, wanda wannan baƙo ya taso ne tun daga jihar Katsina, gari ya gari takanas ta garin nan, wanda har ya zo nan jihar domin ba mu labarin shi ma irin gwagwarmaya da ƙalubale da tashin hankalin da ya fuskanta a hannun masu garkuwa da mutane. Kada ku matsa ko ina, muna dawowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma bari in gabatar muku da baƙon namu. To baƙo, barka da shigowa Madubin Afirka.
Barka Hajiya, mun same ku lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillahi. Ya Katsina, daga Gwarjo ko?
Eh, Katsina ba, can Gwarjo, Matazu Local Government.
To wane local government?
Matazu.
Matazu, ƙaramar hukumar Matazu. To masha Allahu, Malam
Muhammad.
Ai Muhammad sai ka ɗaga baki fa.
Malam Muhammad ba?
To Malam Muhammad daga ƙaramar hukumar Matazu, Gwarjo ko, barka da shigowa. To Malam Muhammad, ga ka a Madubin Afirka, ka taso tun daga wannan ƙaramar hukuma taku. Me ya fara faruwa da kai? Ya aka yi ka faɗa hannun masu garkuwa da mutane?
Gaskiya ne to. Wato mu mun faɗa, tunda ba ni kaɗai ba ne gaskiya hannun masu garkuwa da mutane.
Na'am.
Bisa dalilai guda biyu zan ce.
Na'am.
Dalili na farko akan mu muna 'ya'yan mai garin garin.
Na'am.
Dalilin mu dan muna 'ya'yan mai garin garin.
Wato ku 'ya'yan mai gari ne.
Yau 'ya'yan mai gari ne.
Na'am.
To abu na biyu kuma wanda ni nake tunani har da haɗi da ko wani yayan mu, shi kuma kamar a ce yana banga kuma ɗan sanda ne na gida.
Na'am.
To har da dalilin shi, bacin mun je can suna faɗa mana ko har da dalilin yayan ku muka ɗauke ku.
Na'am.
Har da dalilin yayan ku, dan me yake yin banga, gashi ɗan sanda kuma, duk sun mana wannan abubuwan. To farko dai abin da ya faru, muna cikin shago gaskiya, da yake ni na kasance ina shagon caji, ɗan ture-ture haka dai na abubuwa da 'yan sai da wayoyi ma dai duka. Shagon da ya karɓi gaskiya za a ce. Masha Allah. Tunda yana haɗa mutane. To wata rana da daddare bayan mun dawo isha'i. Mun dawo isha'i irin cikin damuna, lokacin ana maulidi, ba ma a gama maulidi ba lokacin. Ga nan waje ana maulidi, gefe na gefen shago na ma akwai gidan kallo irin na ƙwallo haka.
Na'am.
To shi ma yana gefe. Ga unguwar dai gaskiya tana cike sosai.
Na'am.
Unguwa tana cike masha Allah. To sai ya kasance mun je isha'i mun dawo. Sai muka zauna shago ana cike da mutane, to ƙannena guda biyu suna tama da aiki.
Suna taya ka aiki.
Yau akwai ƙannena guda biyu gaskiya suna taya ni aiki. Akwai Abu wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai kuma wani Abdallah, shi kuma ɗan ɗan kishiyar mu.
Shi ma ƙanin ka.
Eh, shi ma ƙanina ne gaskiya. To duk dai haka suna tama da aiki, in ina wannan, wannan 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 wannan. To mun dawo isha'i za a ce wajen 8 da wani abu. Gaskiya mun zauna sai muka fara jin harbe-harbe daga nesa.
Harbin bindiga.
Eh, harbin bindiga daga nesa gaskiya.
Na'am.
To amma ba mu kawo ɓarayi ba ne. Dalili da yasa ban kawo ɓarayi ba ne, saboda yawanci sai tsakiyar dare suke zuwa.
Na'am.
Tsakiyar dare suka fi zuwa. Gaskiya ban taɓa ganin ni dai sun zo irin wannan lokacin.
Sai muka Abba na kusa da ni, shi ƙani na Abba. Kai tsaye ya tashi yana cewa, "Kai, ɗan bangan nan su dinga harbi." Ya miƙe tsaye. Wannan magana kullum ina tana zuwa Eh, a kunne.
A
Ya tashi sai yake cewa, "Kai, kaji ɗan bangan nan duk su ruɗe mutane." Sai ba mu ankara ba, sai muka guje-gujen da ake aka daga wajen. Muna cikin shago. Kafin ka fita a cikin shago za ka ɗaga abu kamar wannan haka. Sai ka ɗaga shi ya yi haka.
Irin dai tsari dai na shaguna.
Yawwa, to gaskiya sai ka ɗaga shi kafin ka fita. To ba mu kuma kawo irin ɓarayi ba ne, inda tabbas mun tabbatar ɓarayi ne daga nesa. To duk yadda za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu fita.
Da za ku
In sufa za mu yi, in ma me za mu yi, ko ma dai yawa, ko ma dai ya za a yi, ni na tabbatar inda mun tabbatar ɓarayi ne gaskiya, insha Allah da sai mun yanka.
Duk ta yadda za
To ba a kawo gaskiya su ba ne. Yanayin guje-gujen mutane. Da yake shagon gaskiya za a ce mutane sun ɗan cika shi sosai lokacin.
Eh, kuma gefe ka ce ana
Yau ga mutane ko ina, unguwar gaskiya tana ciki. To abin da ya zo min a zuciya kamar ba su ba ne. Sai muka ga guje-guje, sai Abba ya ce, "Kai, anya wannan gudun na lafiya?" To ban miƙe ba, ina ganin gudun na tashi nan sai na ga wuta waje haka tana ta gifta haka. Da yake harbi suka yi sosai gaskiya ba na wasa.
Wutar bindiga.
Yau wutar bindiga far far far. Sai muka tashi. To a lokacin da muka yunƙura gaskiya yunƙurin gudu. Kafin mu yunƙurin gudu sun ritse mu.
A cikin shago.
Sun ritse mu gaskiya, kusan mutum uku ni dai na gani. Sun ritse mu kawai sun shigo shago, sai na ga irin adduna sabbi haka.
Da kai da Abda da Abba da Abdallah.
Duk muna cikin shago da Abdullahi gaskiya. Lokacin ba wani yunƙurin da za mu yi gaskiya. Saboda mutane kusan ma duk wannan ya kaɓa wannan, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi. A can waje kuma bacin ma sun tafi da mu, mu muka ji. Sun harbi kusan mutum biyu A wajen shagon.
A wurin.
Har da ƙaramar yarinya, daga baya ita ta ma rasu gaskiya, amma ta yi jinya sosai. Za ta kai shekara.
Mu komo dai shagon da aka ritsa.
Yawwa. To suka zo gaskiya suka ritse mana, sai na ga irin adduna kawai. To su na fara ankara, da yake akwai ruɗewa irin wannan lokacin gaskiya. Akwai ruɗewa. Sai kawai ni wannan addunan da su na ma gani akan mariƙansa. Su suka su na irin gaskiya ankara sosai. To sun ritse mu a nan cikin shagon gaskiya, sai na ji suna, "A kwanta, ku kwanta na ciki, ku kwanta," su kuma sauran su yi ta ana kwaita. To ni na tunanin gaskiya har da ni za a yi. Na buɗe za abin nan, sai na ga wani ya kawo min abin nan. Sara haka.
Sara.
Ya ce, "Kai, ba an ce ku kwanta ba?" Sai muka kwanta a cikin shi asalin cikin shagon kenan. Sai muka kwanta. Sai na ji yana cewa, "Miƙo wayoyi, miƙo, ku miƙo wayoyi." To a lokacin gaskiya jikinmu ya bamu irin ɓarayin wayoyi ne.
Wayoyin suka zo sata.
Yawwa, don ni har da kwamfutan ma na miƙa musu gaskiya.
Gaba ɗaya.
Yawwa. Waya ta ita ce first, da yake ita ce yawwa, kusa da ni na fara miƙa, sai kwamfuta na caci ma na miƙa, sai na ji yana yadda ta a ce wannan abu.
Kusa da
Sai Abba can yana kusa da wani mutane haka, shi ma sai ci gaba da miƙo masa. Haka dai muna a kwance mun ɗan abu da yake ruɗewar ta yi yawa gaskiya. Muna a kwance yana miƙa masu, yana miƙa. Sai da suka gama a an san wayoyin nan. Idan muna dai a kwance a ruɗe, sai na ji suna cewa, "To ku taso, ku taso." Can waje kuma sai na ji tsit garin.
Kowa ya gudu.
Sai na ji garin ya yi shiru gaskiya. Sai na to duk gaskiya muna kiɗa mu duka gaskiya. Ɗaya ya riƙe mana nan ƙugu, ɗaya ya riƙe ma Abba hannu, haka dai suka jawo.
Ina Abdallah?
Abdullah shi ma yana amma a lokacin da gaskiya ban san ma ya shi ya suka riƙe shi ba. Abba dai na gabana, shi na tabbata. Shi kuma ni kuma an riƙe ni. To shi Abdullah ban ma san wanda ya riƙe shi ba. Ban sani ba. Suna riƙe da mu nan dai, ɗaya yana riƙe da ni yana harba bindiga sama haka. Ɗaya yana riƙe da Abba suna. Haka dai suna iwace iwace, akwai waɗanda suke iwace iwace. Muka fita. Muka fita nan bayan shago, can sai bayan gari. Suka haka gudu gudu sauri sauri suke cewa.
Ko a ƙafa kuke tafiya?
A ƙafa. Ba takalmi ba. Sai suka ce a riƙa gudu, a riƙa sauri sauri. Muna tafiya mun ba mun fita gari kaɗan, mun je bayan gari. Sai wani ya buga min a baya. A lokacin. Don lokacin gaskiya ni hankali ya ɗan fara yau gaskiya fara fita daga kaina. Duk na ruɗe sosai gaskiya. Sai na ji wani ya buga min abu a nan. Sai na ji jini nan irin ya wanke min jiki, na tabbatar kai wannan abin ya wuce tunanina duk dai lokacin sai ya ƙara firgita ni gaskiya. Sai muka je Muka ana ta gudu gudun nan dai, ina jin dai jini na ta duba, muna ta gudu gudu. Sai muka yi can rafi can bayan garin mu ne sosai. Muka isa rafi.
A lokacin a wane gari suka tadda ku?
A nan Gwarzo. Nan kuma shagon yana a ƙofar gidan. Sai muka yi ta can mun je a wannan wani rafi nan bayan garin mu babu nisa. Sai hayaniyar mutane haka da aka biyo su daga baya, mun ji hayaniyar mutane gaskiya sosai ana biyo, sai suka ɗan tsaida mu. Suka ce ku saurara, mu saurari, su saurari inda za a yi. Da yake da Yannanci suke maganganun su, amma in aka aikata abu ka san dai abin da ake. Da Yannanci suke, sai suka ɗan tsaida mu. Sai muka ji mutane sun yi can, da yake hanyoyin da yawa, hanyoyin daji. Sai muka ji mutane sun bi can inda aka fi zargin sun Yau saboda ta nan suka bi.
Sun bi.
Inda idan wani misali ai kin ga ba kan mu suka tako ne ba a suna ɗauka, to in wani ya dawo za a tambaye ta ina suka bi da mu. To akwai wani hanya can, hanyar Amarawa ake cewa, sun fi bi.
Amma kuma sai suka ba da
Amma mu gaskiya ba ta nan suka bi. Sai suka bi da mu can baya, ta can bayan mu sai suka tsaida mu nan cikin rafi. Sai suka ce a tsaya a ji wucewar mutane. Haka dai aka yi can mutane sun yi can. Bacin mutane sun yi can sai suka ce a kwantar da mu. Suna kwantar da mu sai nan ma hankali ya ƙara tashi. Saboda ba mu jin me suke cewa gaskiya. Na tunanin irin cewa za su yi ma a kashe wani ko a yi wani abu. Saboda yaren ne dai ka ji kawai suna yara a su kaɗai. Kuma sai muka yi kuma an ce ku kwanta. Sai na ruɗe na dan Allah ka dan Allah ka shi ba. Sai wani ya ce in ka ƙara magana sai na fasa ma. Tun da muka taho kake su in ka ƙara magana na fasa ma. Sai na shiru ina ta shi. Sai ya ce a samu abin da za a ɗaure. Yauwa, na mance ban faɗa maki akwai yarinya wadda mun fito bayan gari, ita kuma sai ta rugo da gudu ta iske mu. Ana cikin guje-guje muna gudu suna cewa mai sauri, kawai sai ga ta ita kuma da gudu kamar an biyo ta. Kawai sai wani ya ce ruga ka kama ta, sai aka kama ta ita aka tafi da ita. To sai ya kasance mu huɗu kenan suka kama, da ni da Abdallah da Abba, mu huɗu kenan. To haka muka tafi can bayan garin inda suka kwakkwantar da mu ɗin nan, suka ce mu kwakwanta za a ɗaure mu. Za a ɗaure mu ta baya haka. Za a ɗaɗɗaure mu. To sai suka ce ba za a abin nan, sai aka cire taguwa ta.
Rigarka.
Rigata. Sai aka cire rigata aka faffarka ta. Sai ta isa, da yake ƙaramar taguwa ce. Sai ta isa da ni da Abba. Ba ta isa sauran ba.
Da Abdallah da
Sai suka cire ita kuma hijabin Firdausi. Sai suka ce a kwance rigar a yadda ta a nan kuma a amfani da hijabin Firdausi. Sai shi sai ya isa duka aka ɗaure.
Aka ɗaure.
Yawwa, to ɗaurin sun yi shi gaba ɗaya ko haka ko jini baka ji yana bi ma. Sun ɗaure mu sosai gaskiya, ɗaurin ya wuce nan hankali. Nan ma dai to tashin hankalin ga baba ga ƙaya ba takalmi, ga wannan ɗaurin, ga kuma shi kukan Abba ƙanina, don gaskiya shi ƙaramin ma bai yi kukan da shi.
Shi Abdullah bai kuka ba kamar
Shi Abba shi Abba, saboda gaskiya shi suna mai kamar ni, kamar gani suke ma dai kamar sa'ata ne.
Yana da girman jiki.
Yau yana da girman jiki kuma ƙanina ne na biyu ba na ɗaya ba. Yau sai suka tafi da mu dai a haka. Muna tafiya, to ƙayoyi sun yawa, su kuma suna takalmi gaskiya. Kuma dole su ce ka yi gudu. To haka sai ɗaurin da suka yi mana ba nan yatsunka kaɗai za ka ji suna zafi har ƙafarka sai ka ji kuma nan ka kasa miƙar da ita.
Daidai.
Yau ka kasa miƙar, sai dai ka ɗan tanƙware ta haka. Sai ka ji ita wannan jini bai bi, ita ma kuma ƙafar jini bai bi, ko ba ita aka ɗaure.
Ba mamaki da likita a nan ya san menene ke kawo matsalar.
Gaskiya to ni ma dai abin ya ban mamaki. Hannu aka ɗaure mana amma ƙafa kuma ita ma muna jin abin a wajen. To haka dai muka yi tafiya lokacin ga irin dawa duk sun girma, ga hatsi haka kake da ƙirji za ka dinga bubbuɗa su. Wannan ma abin gaskiya yana da matuƙar gajiya. Don ni bayan ma mun fito an cire min ƙauri gaskiya.
Bayan kun fito daga
Bayan ma mun fito kenan sai da aka cire min ƙauri. Haka muka yi tafiya sai da muka isa muka tsallake titi na farko. Muna tsallake titi na farko sai muka tadda wani gidan Fulani. Muka tadda shi, za ki ji Hausa ta Katsina ne.
A'a, ai kar ka damu, muna fahimta.
Ai kina ganewa. Muka isa wani gidan Fulani. Muna isa sai suka ɗan tsaida mu nan.
Sai aka riƙa haska su gidan Fulani, sai aka ɗan riƙa haska su.
Kamar riga ke.
Yawwa, kamar riga. Sai suka tsaya, sai wani ya ji ya dinga masu faɗa ina da dan me ba su san su ba ne za su dinga, suka dai dinga yaran su da nan da shi mai rigar Fulani.
Mai gidan.
Yawwa. Daga nan kuma suka dawo suka kuma ta samu muka ci gaba da tafiya. Suka je aka ƙara tadda wani rafin. Suka tsaya suka sha ruwa, mu dai ba su ba mu ba gaskiya. Suka tsaya suka sha ruwa, aka ci gaba kuma da tafiya. Muka iske titi na biyu, daga shi ne sai asalin dajin Ɗan Musa ake ce. Daga nan ne asalin dajin gaskiya, daga nan har Zamfara gaskiya ba gari.
Ya shiga.
Har Zamfara gaskiya ba gari. To muka tafi, muna isa dajin, a kamun mu tsallaka titi muka tadda wani babban gari ne shi. Muna tadda babban garin, ya ɗan shige mana gaskiya garin.
Ya sunan shi.
Yawwa, sunan garin. Muka iske shi, sai suka tsaya da mu nan kuma suka ci gaba da shawara a bi ta cikin garin ko a zagaye.
A zagaye.
Eh, nan ma suka tsaye da mu.
Da a ƙasa kuke, su ba su ɗora ku a babura ba.
Eh, nan a ƙasa muke, ba a zo gaskiya wajen babura ba. Suka tsaye da mu nan suna shawarwari. Sai nan ma Abba ya da ta kuka ne yana taimaka mai wannan ɗaurin. Sai to ni magana ma na kasa gaskiya, na rasa ma ni ma zan. Ni kwata-kwata ga tsoro ga wannan komi dai abin yawwa, sai kai tunanin Yawwa, ga ɗan uwa, ga sai kai tunanin ma kamar ma dai kashe ka za a yi gaskiya.
Ga tsoro ga tausayin ƴan uwanka kuma.
Ba za ma kawo wani abu. Sai suka tsaida mu nan, sai wani ya je ya gaba ko dubowa ya ko me, sai ya dawo ya ce kawai su bi ta cikin garin ba. Haka muka keta babban gari ne gaskiya, haka muka keta shi ta tsakiya, sun dai kuke sosai da bindiga sun yi rai. Haka muka tsaida garin, sai da ma muka kusan fita garin sai ɗan banga suka ɗan yi harbi.
Suka.
Suka yi harbi, su ma ba su biyo ba. Suka yi harbi, mun je za harbin su, kana sai kuma muka tsallaka babban titi. Yauwa, daga nan muna tsallaka babban titi, nan ma sai wata tafiya ciyayin sun yi tsayi, nan kuma babu shuka gaskiya, dai ciyayi.
Eh, tunda damuna ce.
Yauwa, sai dai ciyayi, nan ne ma muka kusan maciji biyu gaskiya.
A wurin.
Eh, suna tsaye da mu sai su kauce ma macijin su kuma a waje. Haka dai ko ba su haska fitila.
A duhu kuke.
Eh, ba su haska fitila. Wallahi kwata-kwata ba su haska fitila. Sai dai duhu. Amma su sun san hanyoyin gaskiya. Tunda in ni aka tsaye da ni aka ce in gano gurin cikin dare, ni na san ɓacewa ba. Ko dai in yi wani wajen dole, amma gaskiya ba zan iya gano. To amma suka haka suka ta bi da mu cikin dajin nan ana tafiya, inda suka ga maciji za su tsaya kauce, inda suka ƙayoyi ma sun yawa suna tsaya a kauce.
A kauce.
Yawwa. Haka muka yi ta tafiya sai da muka yi nisa sosai, kana sai muka tarar da masu mashina. Muka tarar da masu mashina, amma kafin mu kai ga masu mashina sai da suka zaunar da mu wani waje. Suka ce kun ga mun ɗauko ku, abin da muke so ku ne ‘'ya'yan mai gari kaza. Ina jin sun faɗi wannan sai na caraf, ni kuma na ansa na ce ba mu ba ne. Na caraf gaskiya na ce ba mu ba ne, na dinga rantsuwa na ce ba mu ba ne. Sai suka dinga mamaki, sai wannan ya sai yara ma wannan, wannan ya yara ma wannan, ya za a ku ce ba kun ga in kuka yi mana ƙarya, in kuka yi mana ƙarya sai har bai kafa za mu, sai dai in ce ni ba mu ba ne, ba ma mu san shi kwata-kwata, ba ma mu san shi ba. Kuma a gurin suka ƙara ɗauko magana shi yayan namu, ba ku ba ne ƙannan wane wane Aliyu? Sai mu ce mu gaskiya ba mu ba ne, ni mai garin nan ba ma ban ma san shi ba kwata-kwata. Sai dai kamar dai tun a lokacin kamar ba su yarda ba gaskiya, a yadda na lura kamar ba su yarda ba, sai dai suka yara, sai dai suka kawai suka bar mu, sai suka ce mu tashi a ci gaba da tafiya. Suka ce akwai mai kuɗi cikin mu? Muka ce babu kuɗi. Duk da ni lokacin ma ban rasa gaskiya kusan 4,000 dai akwai dai kuɗi jikina. Amma ni dai kawai cewa ne babu.
Babu.
Yau suka ɗauke mu daga nan sai suka ko su suka kira masu mashinan dai, mun ɗan daɗe nan suna Yau sai ga masu mashinan su suna zuwa, sai suka su waɗannan ban san ina suka, sai suka koma gaskiya.
A wurin.
Daga nan su suka koma, sai masu mashinan su kuma daga nan suka ɗauke mu muka ci gaba.
Kamar su wa'annan sun ɗauko ku sai suka ba wa wasu.
Yauwa, sai suka ba su gaskiya, suka koma bacin sun gama yara a tsakaninsu. Sai suka koma su kuma suka ɗauke mu suka tafi, amma kamun su tai sai wani daga cikinsu ko babba ne dai ina tunani sai cewa yayi, kun ga abin da muke so da ku, da safe zan zo za a ba ku waya, amma abin da muke so da ku, ku ce ma iyayenku su tabbatar sun turo mana kuɗi, tunda kun ce ku ba 'ya'yan mai gari ba. Sai muka ce to. Kawai sai suka juya, eh, shi ya juya ya tafi, sai masu mashina kuma suka ɗauke mu. Daga nan su kuma suka yi tafiya tafiya dai gaskiya, nan ma bai daɗe ba a hannun mu dai na ɗaure.
To tafiya dai mai daɗewa, daga nan sai ga mu mun iso wata ɗan riga, ko in ce ɗan
Kun kai kamar awa nawa kuna tafiya?
Gaskiya bai wuce awa 1, tunda daga ƙarfe 8 suka ɗauko mu. Sadda daga 8 kin ga sadda muka iso dai inda muka iso asuba Ta yi gaskiya, tunda sahiya ta fara ɗan ɗago.
wurin masu mashina.
A sadda muka isa can inda za su kai mu, gaskiya sahiya ta fara.
Wannan ƴar tafiya ce aka yi kamar awa 1 shine har safiyar ta fara yi?
Eh, ai mun yi tafiya a ƙasa sosai.
Na gane.
To, sosai gaskiya.
Tafiyar ba ƴar ƙanƙanuwa
Yawwa, ba ƴar ƙanƙanuwa ba sosai, ba ƴar ƙanƙanuwa ba gaskiya. To daga nan masu mashina sadda za mu isa, safiya ta ɗan asuba ta ɗan fara kawo kai. Muka isa. Muna isa sai muka ga ga dai bukka haka an yi, ga mutane ɗaɗɗaure, ga ita bukkar mai leda haka.
Aƙalla fa Abba kun yi kusan tafiyar awa 10.
Gaskiya ne.
Daga dai 8 na dare.
Gaskiya tun 8 na dare ɗin nan sadda dai za mu isa da ɗaukan mu a mashin da komai, gaskiya asuba ta yi. Kana muka iso gurin muka ga mutane ga su nan ɗaɗɗaure ni gaba ɗaya, kuma sai gurin ma ya ƙara tada ma hankali sosai, ga mutane ɗaɗɗaure, ga kowa da kowa, suka zaunar da mu nan.
Mata da maza?
Eh, akwai mata gaskiya, amma matan ba su da yawa, ba za su wuce biyar ba. Sai Firdausu wadda muka zo da ita. Eh, sai suka ɗaɗɗaure mu nan ma sai suka canza mana ɗauri. Suka kwance wannan suka ni kuma a duk wannan abun ban da taguwa, ban da riga. Duk wannan abun. Ga kuma
To ai can baya an cire maka riga.
Eh, ga ban da riga gaskiya, ga dawan nan duk ta ɗan faffaɗe ni nan, ina jin zafin ta gaskiya sosai.
To masu kallon mu, kusan nan zan iya cewa bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo, mu bar Abba ya sarara ya sha ruwa, ni ma na sha ruwan. Kun ji dai an kai su ma'ajiya. Ga Abba kusan za a iya cewa dawa ma ta fara faffarka mishi jiki sakamakon rashin riga a jikinsa. Kada ku matsa ko ina, muna dawowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Madubin Afirka ne daga nan Madubin Afirka, wanda muke tattaunawa da baƙonmu na wannan mako, wato Muhammad Magaji. Afuwa, ɗazu na ce mishi Abba, kun san abin ne sai a hankali, kai ma da ruɗu sabida yanayi irin na labarin nashi, wanda an riga an zo an kama su kuma tafiya ta fara nisa har an kai su wurin ajiya, wanda tun daga hanya suka fara gane kuransu. Kuma duk wannan tafiya da suka yi kusan awa 10 babu dai wani jami'in tsaro da ya samu damar bin su, in banda wani gari da suka samu suka shiga suka jiyo harbin 'yan bindiga. Muhammad, barka da dawowa.
Yawwa Hajiya.
Me ya ci gaba da faruwa?
To daga nan mun isa muka tarar da mutane duk ɗaɗɗaure, muka kamar dai irin lokacin bayi, in kana kallon fina-finan bayi gaskiya haka za ka gani. Kowa dai yayi kaca-kaca haka, yayi busu-busu, kura da komai, haka za ka ga mutane. Muka zauna a lokacin kuma a lokacin sai suka shigar da mu kuma can cikin rumfai, sai suka ce mu shige can cikin rumfa kafin safiya ta waye. Muka shige can cikin rumfa, sai suka canza mana ɗauri daga wanda muka zo da shi, sai kuma suka sa mana wasu igiyoyi ma suka sa mana gaskiya.
Shi ma dai irin ɗaurin na baya jini baya gudanyawa?
Gaskiya sosai mun ɗauru, amma a haka ma mu ba mu san akwai wani ɗaurin ba kuma na sarƙa. A haka akwai kuma wani ɗaurin mu ba mu san da shi ba.
To mu je mu ji irin shi na wannan kafin gari ya waye.
Yawwa, to suka ɗaure mu nan ma sosai, suka kuma ɗaure mana idanuwa a lokacin. A lokacin kuma aka ɗaure idanuwa, aka ce duk wanda ya kuskura da safe aka ga ɗaure shi ko wani abu ya yi, tunda an ɗaure ka ta baya haka aka ga idonka ya buɗe, kuma akwai hukunci. Muka shige dai can ciki suka bar mu. Ni da Abba dai har lokacin da ba mu yi magana ba. Ba mu yi ma juna magana ba, duk da sun aje mu waje guda.
Eh, shi ina Firdausu kuma da ita shi Abdallah?
To, ruɗewar. Duk suna nan. Duk suna nan. Firdausu sun sa ta can cikin mata, Abdullah shi kuma yana nan tare da Abdullah. Amma shi Abdullah gaskiya da yake ƙarami ne, ba su yi mashi wannan Don ko a tahowa gaskiya suna ɗan tuni ma suka kwance mashi wanda suka yi mashi can baya.
ɗaurin ba. Can baya.
Yawwa, suka tasa shi. Akwai gurin ma da na ji can muna cikin tafiya ya ƙwala man kira yana cewa, "Ya Muhammadu." Lokacin ko ruɗewa ya rasa ma ina muke, da yake ƙarancin yarinta.
Ina yake. Shekaru.
Sai na je na ƙwala man kira.
Muna gaba, shi wanda suna baya da ɓarayin, amma kuma wai na ƙwala man kira.
Ya gigice.
Yaya Muhammad Sai kana ko wani ne ya koma ya taho da shi. Ni dai a lokacin komi duk da yake hankalinka bai jikinka, duk a ruɗe ma kake. To haka muka isa muka zauna nan. Tun a lokacin dai ba mu magana ba tsakanina da shi Abba. Muna dai zaune mun yi dai shiru, kowa dai yana abin da yake mun tarar kowa bai magana, ba motsi. In ka motsi ka ƙwara mutum ne, gaskiya suna hukunci, musamman da daddare. Sahiya ta yi, suka zo nan suka gama yarensu, suka kawo waya. Ita Firdausi immediately ma a ranar suka kawo mata waya gaskiya.
Ita Firdausi.
Eh, suka kawo mata waya, "Kin riƙe lambar mamanku?" Ta bada. Mu dai ba su ba mu lamba ba, ba su yi kira ba, su yi komai ba dai. Muna nan dai muna ta tun a lokacin ma da yake da safe ana hiddo mutane, su ce ku hita. To a lokacin ne aka fara cewa a hito a shi shayi. To mu gaskiya a lokacin mun yi tunanin wani shayi ne ko abin da har ina mamaki na ciki nan har shayi suke, wai ashe bugu ne.
Shi ne shayin?
Ashe bugu ne. Ni gaskiya ban san me suke nufi ba a lokacin. Sai na ji ana a zuwa an shi shayi. A lokacin sai suka ce a fito a karɓi shayi. To ni gaskiya na yi tunanin wani shayi ne. To sai suka ce, sai ƙarshe bacin abin ya kasance sai na fahimci lallai bugu. Sai na ga ana ta fita haka. Kamar mutanen gurin bai kowa ya ɗan tsorata.
Duk 'yan ɗaurawa.
Ana yawa ana cewa a hito a karɓi shayi, sai na ji kowa daga mai addu'a sai mai abin nan, kowa dai irin ya tsorata. Sai na ce subhanallah.
To subhanallahi, ni ma a nan kusan zan iya cewa masu kallo, bari mu tara mako na gaba domin mu ji wannan shayin wani irin shayi ne. Kowa dai ya san shayi sha ake domin abinci. To su wannan shayi irin na su Muhammad wani iri ne? Ku biyo mu mako mai zuwa domin jin kalar shayin da ake wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga Muhammad, sai ka yi sallama da masu kallo.
Masha Allah. Masu kallo, mun gode sosai.
To Allah ya kai mu wani makon.
Eh, Allah ya kai mu wani mako.
To ni ma a nan nake cewa mu tara mako mai zuwa.